Ina mai sanar da ɗalibai a wannan madrasa ta Mata Yassar TV masu ɗaukan zango na farko, mun yi musu wani tanadi ko kuma wani lalime da ya kamata kamar yadda muka yi bayani a farko. Za mu na kawo musu sura bayan sura kenan. Za mu ɗauki sura guda, za mu ɗau sura ɗaya, sai mu ɗauki aya 5 na farko, mu yi bayani akan fi'il, imma madi imma mudari. Mu ɗauki sura ayoyi 5 na gaba, mu fidda wani abu. Ma'ana dai za mu ke ɗaukan sura sukutum, mu fidda fi'il a ciki, mu fidda ism a ciki, mu fidda nau'ukan fi'ili a ciki, sannan mu wa mutum bayanin tarjama na wannan surar a gurguje. Amma ba tafsir za mu yi ba, za mu yi tarjama ne saboda wannan tarjama za ta, in aka gaye ta da Hausa, in aka faɗe ta da Hausa, za ta taimaka wa mai wanda ke son ya gane wannan ƙa'idodin kenan sai ya gane. Kenan yanzu an ce ya fa'alu ma ya sha, kenan an ce yana aikata abin da ya so ko kuma yake so. Kenan tuni ka gane cewa akwai ya fa'alu, akwai ya sha'u, akwai af'al al-mudari. Ya fa'alu yana aikata, ya sha'u abun da yake so. Kenan in aka yi tarjama za ta bada haske, za ta bada haske ta yadda mutum zai gane abin da ake nufi da marmaza. Insha Allahu darasi zai na zuwa wurin darasi na mataki na farko, kuma ba a manta da ku ba, darasin ku za su na zuwa aka aka insha Allahu. Ku ba da himma, ku ba da himma, ku ba da himma. Assalamu alaikum.
Kamar yadda ya gabata cewa za mu na ɗaukan sura guda a ciki, sai muke ɗaukan ayoyi biyar biyar a ciki, sai mu yi tarjama wannan ayoyin a gurguje, ba tafsir ba, tarjama, don saboda ma'anar ta ɗan fito kaɗan. Kenan duk wanda ya ji an ɗan fassara sama sama zai gane da yanda ake so mutum ya fahimta, tunda darasi ne na 'yan koyo, a 'yan uwa wanda suke kamar zangon farko kenan. Allah mu je darasin kai. Sura mu ta yau da muka ɗauko ita ce Suratul A'la, sura ta Sabbi kenan, wanda aya ta farko take cewa sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faj'alahu gutha'an ahwa. Tarjama wannan ayoyi a gurguje shine sabbih isma rabbikal a'la, kai tasbihi, ya'ani nazzih, ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki, wannan da ya yi halitta kuma ya daidaita ta. Wallazi qaddara fahada, wanda kuma ya ƙaddara komai da komai sannan ya shiryar da shi. Wallazi akhraja al-mar'a, wannan da ya fitar da makiyaya, wannan abin da yake tsirowa ya furfuto, Allah ya faja'alahu gutha'an ahwa. To in muka ci zamu fito da ma'anar wannan aya, sharhin zai yi tsawo, ta yadda iska ma su tana iya ɗaukan su sun sauya ne, sun sauya launin su, kamar yadda aka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duka wannan abubuwa sun biyo ne akan ya tsarkake sunan Ubangijin shi maɗaukakin da yake yin wannan, yayi wannan, yayi wannan, izuwa inda muka tsaya a su aya ta 5. Sai mu je mu hudda al'ism cikin wannan ayoyi biyar. Zagaye na fudda al'ism. Yanzu in muka duba kenan ism a nan suna ne kamar yadda ya fito a matsayin shi za su yi tsanwa, su yi kyau sosai. To bayan na abin da ke biyo baya shine za su zama sun bushe, nuna suna ne na Ubangiji, dan dai in an ce Rabbu yana iya ɗaukan kowane Ubangiji matan da baya da alifun wallam.
kalmar kalma ce
To me yasa aka cire alif wallam alamar suna da muka yi bayani a cikin wani darasi da ya gabata? Shine siyaƙin jumla, yanayin yadda ayat ta zo ne ba da haka. Nan muna da ar-rabbu suna, ism suna, sai al'a'la. Al'a'la ga nan alif wallam sun shiga suna na gaba shine al'a'la. Sai suna na gaba alladhi, alladhi suna, sai wallazi kenan wannan alladhi na gaban wawun shi ma suna ne. Sai mi sai alladhi na gaba kamar yadda ya gabata, sai almar'a, almar'a shi ma suna, sai suna na gaba kuma gutha'an, gutha'an, gutha'an shi ma suna ne. Kenan wannan shine suna da muka cire a cikin ayoyin biyar marra ta farko kenan. Mu je marra ta biyu. Abu na gaba shine abu da zamu yi bayani akan shi, fi'il almadi. Fi'il almadi a gulguje muna da khalaqa kenan bayan sabbih isma rabbikal a'la. Abu na gaba fasawwa kenan, alladhi khalaqa ya halitta, fasawwa kuma ya daidaita kenan. Khalaqa tuni ya halitta, tuni kuma ya daidaita ta. Wallazi qaddara fahada, Ya ƙaddara duk abin da ya ƙaddara kuma ya shirya su. Kenan duka wannan abubuwa ne da suke bayani akan abin da ya gabata ya wuce. Kenan qaddara fi'il ne almadi, fa hada wannan shi ma fi'il ne almadi. Kenan fa ta zo ne a aikinta daban, harafi ce, amma hada fi'il ne almadi, qaddara fi'il ne almadi. Sai akhraja, akhraja fi'il ne shi ma almadi. Sai ja'ala, kenan faja'alahu gutha'an ahwa. Kenan ja'ala fi'il ne almadi. Kenan fi'il almadi da muke da su a wannan jumla sun ƙare. A wannan ayoyi biyar kenan sun ƙare. Sai mu je mu fidda fi'il almudari in akwai. Kenan mu duba mu gani: sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa alladhi qaddara fahada alladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Ba sai mu nemo fi'il al'amr cikin wannan ayoyi biyar inda akwai. Abu na farko shine sabbih. Sabbih wannan fi'il ne al'amr. Sabbih kai kaza, yani kai tasbihi ko kuma ka tsarkake. Kenan wannan ana ce mishi yi ne, kenan aiki ne na umarni. Sai mu duba a gaba in akwai wani fi'il ɗin, kenan babu wani fi'il al'amr. Kenan sai mu muku i'rabin wannan ayoyi daga ƙarshe.
Yanzu mu ɗauki i'rabi na koda biyu daga cikin ayoyin nan da muka rage muka kawo darasi a kansu, kenan min babil fa'ida. Kenan akwai buƙata hakan ko a iya mana message in akwai buƙata a ci gaba da yin i'rabi na kowace aya ko kuma duk darasin da aka kawo a yi i'rabin ayoyin. Kenan mu ɗauki i'rabi na yau. Ayar farko ta ce sabbih isma rabbikal a'la. Kenan sabbih fi'lu amr ne mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Wal fa'il damir mustatir fi wujuban taqdiruhu ant. Kenan sabbih ant. Ism maf'ul bihi mansub wa alamat nasbihi al-fatha az-zahira wa huwa mudaf. Rabbika rabbu harfu jarrin bil idafa wal kaf damirun fi mahalli jar li idafati rabbu ilayhi. Al-a'la na'tu majrurun bil kasra al-muqaddara ala akhiri. Alladhi na'at aw badal lirrabb mabniyun fi mahalli jarrin bil kasra al-muqaddara. Khalaqa fi'lu madin wa huwa silatu alladhi wa fa'iluhu damirun mustatir taqdiruhu huwa wal jumla silatu al-mawsula la mahalla laha min al-i'rab. Fasawwa al-fa harfu atfin wal fi'lu madin mabniyun ala al-fath al-muqaddara la mahalla lahu min al-i'rab. Wallazi na aya ta gaba kenan atafi ne akan allazi na farko. Qaddara fi'il ne al-madi wal fa'il din shi damir ne mustatir taqdiruhu huwa wal jumla silatul mawsula la mahalla laha. Fahada alfa harfu atafin kama sabaka kenan kamar yanda ya wuce. To hada din bayan an cire fa'un din, hada fi'il madin ne wal fa'il mustatirun fihi taqdiruhu huwa kenan wal fa'il damir mustatir taqdiruhu huwa. Muna ɗan tattakaicewa ne saboda ya tashil al'amri. Na aya ta uku wal jumla la mahalla laha atfan ala jumla qaddara kenan atafi ne akan waccan alladhi qaddara fahada, kenan atafi ne akan wannan jumla da ta gabata. Kenan da fahada da fa ta harafi na atafi da hada fi'il madi da fa'il din wanda yake damir ne mustatir huwa, kenan jumla ce la mahalla laha atafan, kenan atafi ce akan jumla qaddara. Za mu takaita a nan cikin i'rabin, ba sai mun yi na dukkan ayoyin ba saboda bidiyo kai yayi tsawo. Insha Allah in akwai shawarwari akan wannan salo na darasi na matakin farko kenan za ku iya mana comment, za ku kuma iya rubuta mana ta lambar mu ta WhatsApp insha Allah. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.